Ga labaran bi da bi, a Najeriya 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Kebbi sun kai hari tare da kashe 'yan sanda biyu da kuma sace dabbobi kusan 500. Hakimin wato na Tsimi Muhammadu Bello Magaji ya shaidawa Faruk Muhammad Yabo cewa harin ya zo musu da bazata kuma shine karon farko da Lakurawan suka shiga karkararsu.
Karfe 11 na dare, ɗaya daga cikin mutane na ya bugo min ya ce min ana tsammanin ga mashin ga masu suka nan sun kai wajen 10 wani abu, ana tsammanin su Lakurawa ne. Garin na bakin fadama ne tsakanina da Argungu, fadama ce a tsakaninmu. Nace saboda haka to su haɗa cikin fadama, tunda an ce sun fito da wajen Galbin Ɗan Mariki, ma'ana wajen hanyar Lela Bakan Giwa. Bayan minti 30 makili na sai bugo ya ce min wallahi ranka ga wuta nan muna ji na bindigogi. To ko da suka zo, su 'yan sanda suna kusa ga wurin kiyon shi Alhaji Lawali Balak. Kafin su yi attacking ɗin wannan gidan, shanu su hito, sai suka ga 'yan sanda ɗin. Shi ɗan sanda guda yana kan titi, ɗan sanda guda yana bisa benci. To shi wanga na kan titi ɗin ya tsaya inda mota kenan, sai sun kalbe shi. Shi ko wanga nan ƙoƙari ya samu mafita ya shiga ƙarƙashin mota. Ƙarƙashin mota sai suka jawo kawo sai suka halbe. So a taƙaice dai abinda sun ka da su shanu 550 bayan ƙananan abin nan tumaki da awaki.
Hakimin Nasini Muhammadu Bello Magaji. To a Najeriya akalla mutane biyu sun mutu sakamakon fashewar wani abu a wata makarantar Islamiyya da ke unguwar Kuci Biyu a ƙaramar hukumar Buhari da ke babban birnin tarayyar Abuja, inda wasu biyu suka jikata. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta fitar, ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar jiya Litinin, kuma sun tsare shugaban tsangayar Sani Usman Islamiyya domin yi masa tambayoyi. Ana zargin wasu mutane uku da suka kai wa shugaban makarantar ziyara a matsayin wanda da suka ajiye bam ɗin da ta fashe. Cece kuce tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar ya sa malamai da manyan mutane sun fara kiran cewa lokaci ya yi da jama'ar ƙasashen biyu za su kawo ƙarshen wannan matsala tsakanin su, musamman yadda suke amfani da kafafen sada zumunta na zamani wurin yi wa juna martani. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Kiraye-kirayen ya fara fitowa ne daidai lokacin da cece-kuce ke ƙara zafafa tsakanin 'yan Najeriya da Nijar. Wani ɗan kasuwa, Umaru Osama, ya ce bai kamata al'ummar da ke tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suna wannan takaddama ba.
Kiran da za ni game da al'ummar Najeriya da Nijar. Wannan al'umma bai kamata suna cece kuce ba, su bar shugabannin ƙasa su warware wannan matsalai, ba su ta kamata suna cece kuce, su bar masu mulki da masu mulki su yi.
Sheikh Rayadu ne Isaka shawara ya baiwa malamai akan yadda suke tsoma baki kan wannan lamari maimakon yayyafawa ƙurar ruwa.
Kamar yadda cikin mu akwai bara gurbi waɗanda suke kallon 'yan Najeriya wani abu, akwai cikin 'yan Najeriya su ma bara gurbi waɗanda suke kallon 'yan Nijar wani abu. 'Yan kwarori ne ba su da yawa. Mafi yawan 'yan Najeriya kashi 80 da wani abu ko 90 da wani abu suna son 'yan Nijar. Haka ma 'yan Nijar. Bai kamata ba har malamai su shiga ciki su kawo maganar kabilanci.
Wani ɗan ƙungiyar farar hula, Abdu Ɗan Naito, ya ce ma'abota shafukan sada zumunta musamman 'yan TikTok su ne kan uwar gami na ruruta wannan cece kuce.
Yana da kyau gwamnatin Nijar ta kira 'yan TikTok na ƙasar Nijar ta ce su hita wannan magana. Yana da kyau gwamnatin Najeriya ta kira 'yan TikTok na ƙasar ta ce su bar shiga wannan magana, saboda masu hura wuta in suna shiga cikin magana gwamnati da gwamnati to ana yin abu marasa kyau.
Yanzu haka dai tuni masu ruwa da tsaki suka dukufa domin yayyafawa wannan zazzafan cece kuce da ke faruwa tsakanin 'yan Najeriya da Nijar ruwa. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Lagos, RFI Hausa.
A yau Talata John Dramani Mahama zai sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar Ghana a wani sabon wa'adi na biyu, inda zai tunkari ƙalubale da ya bari a wa'adinsa na farko da suka hada da cin hanci da rashawa da rashin ayyukan yi da hauhawar farashin kayayyaki. Ƙungiyar jin ra'ayoyin jama'a ta ƙasa da ƙasa ta fitar da sunayen fitattun mutane 100 masu kima a Afirka a shekarar 2025 waɗanda suka ba da gudunmuwa ta musamman a ɓangarori daban-daban da suka hada da kasuwanci, gudanar da mulki, fasaha, ilimi da kuma fafutuka a harkokin jinƙai. Cikin masu kima a Afirka a wannan sabuwar shekara har da Abubakar Siddiqui, shugaban jam'iyyar CMPS mai adawa a ƙasar Kamaru kuma ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen da ke tafe cikin wannan shekara. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama da mai baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da Idris Elba, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Amurka, na daga cikin mutane 100 masu kima Afirka a wannan shekara.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 30, waɗanda rabin adadin ƙananan yara ne, ke buƙatar agaji a Sudan, ƙasar da aka ɗauki watanni 20 ana fama da yaƙi, abin da ya sa majalisar ta kafa wata gidauniya ta musamman da za ta tara wa Sudan ɗin sama da dala biliyan 4. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shirin samar da agajin na musamman da majalisar ta kira ta ce za a yi amfani da shi wajen tallafawa mutane sama da miliyan 20 daga cikin adadin sama da miliyan 30 da ke buƙatar agaji. Sudan dai ta faɗa cikin yaƙi tun watan Afrilun 2023 tsakanin 'yan tawayen RSF da kuma dakarun gwamnati, abinda hukumomi na duniya suka ce ya haifar da tsananin yunwa. Dubun dubatar mutane aka kashe a wannan yaƙi, inda sama da mutum miliyan 8 suka rasa muhallansu, wanda hakan ya ƙara adadin miliyoyin gudun hijira kan miliyan 2.700 da ake da su a baya. Sama da mutum miliyan 3 ne suka tsallaka zuwa ƙasashe makwabta domin tsira, abin da ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta ayyana cewa Sudan ce kan gaba a halin yanzu na yawan masu neman mafaka da kusa rabin al'ummar ƙasar ke gudun hijira. Tuni aka ayyana cewa yunwa ta yi kamari a yankuna biyar na ƙasar, kuma ana fargabar za a sake samun karuwar hakan a wasu yankuna biyar daga nan zuwa watan Mayu.
Shugaban sojin Uganda kuma ɗa ga shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya yi barazanar fille kan fitaccen ɗan adawar ƙasar Bobi Wine, wani mawaƙi da ya rikide ya koma siyasa. Muhoozi Kainerugaba da ake kyautata zaton shine zai gaji mahaifinsa da ke mulkin ƙasar Uganda tun daga shekarar 1986 ya saba yin rubuce-rubuce masu tayar da hankali a shafukan sada zumunta, ciki har da lokacin da ya barazanar mamayar makwabciyarsu Kenya a shekarar 2022. Sako da a ranar Ladi da yamma, Kainerugaba ya ce mahaifinsa ne ke kare jagoran 'yan adawar Bobi Wine, in ba haka ba da tuni ya hallaka shi. To shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa babu wata alama da ke nuna cewa za a iya warware rikicin Ukraine cikin gaggawa kuma da sauƙi. Macron ya faɗi haka ne yayin gabatar da jawabi kan manufofinsa na ƙasashen ƙetare a shekarar bana ga wato ga taron jakadun Faransa a birnin Paris. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
A game da wannan, kar mu yaudari kanmu, kuma ina tunanin a bayyane yake cewa ba za a warware rikicin Ukraine cikin hanzari da sauƙi ba. Sabon shugaban Amurka da kansa ya san cewa Amurka ba za ta ci wata riba ba muddin Ukraine ta yi rashin nasara. Ba za a ce za a magance rikicin Ukraine ba ba tare da 'yan Ukraine ɗin ba. Ba za a ce za a magance rikicin Turai ba ba tare da Turawa ba. Ba za a warware rikicin Ukraine cikin gaggawa ba ta yarda zai nuna ƙasar ta amince da shan kayi, wanda hakan ba zai yi wa ƙasashen Turai da Amurka daɗi ba.
La capitulation de l'Ukraine ne saurait être bonne pour les Européens et les Américains.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Wata ƙaƙƙarfar girgizar ƙasa a yankin Tibet mai nisa da ƙasar China ta kashe akalla mutane 32 tare da ruguza gine-gine da dama da safiyar wannan Talata, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka ruwaito. Girgizar ƙasar da kuma ta shafi makwabciyarta Nepal, musamman babban birnin ta Kathmandu da wasu sassan India. Hotuna da gidan talabijin na ƙasar China suka wallafa sun nuna yadda gidaje ke rubtawa sakamakon girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 6.8 ma'auninta. Hukumar binciken yanayi ta ƙasar Amurka kuwa ta ce girgizar ƙasar ta kai ƙarfin maki 7.1. Majalisar Dokokin Amurka ta tabbatar da nasarar da Donald Trump ya samu a zaɓen shugaban ƙasar akan mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, wadda ta jagoranci zaman majalisar na jiya Litinin. Hakan na nufin Kamala Harris ce ta tantance rashin nasarar da ta samu a zaɓen da aka gudanar a watan Nuwamba na shekarar bara a jihohi 50. Aikin tantance kuri'un waɗanda daɗaɗɗiyar al'ada ce a siyasar Amurka, sai dai shekaru 4 da suka gabata rikice wato ta rikite zuwa hargitsi bayan da magoya bayan Trump suka mamaye ginin majalisar dokokin ƙasar Capitol, labarin da ya kai ga raunata akalla 'yan sanda 140.
Cup na Italiya da aka buga wasan ƙarshe a jiya tsakanin AC Milan da Inter de Milan. Kasan AC Milan ta lashe wato wannan kofin a wasan ƙarshe da suka buga da Inter de Milan bayan ta doke Inter de Milan da ci 3-2.
Haka.
Tammy Abraham ne yabba wannan ƙungiyar tasa damar wato lashe wannan kofin. Duk da cewa kasan ita Inter de Milan ce take ci.
A lokacin da wato ita AC Milan ta zo ta rama amma ta ƙara kuma ta wuce. To yanzu dai wato ita AC Milan ta ɗauki wannan kofin so takwas, kuma haka ya sa ta kusa kamo Juventus Turin wanda ta lashe wannan kofin har so tara. To zakaran ƙwallon kafar Masar mai takawa ƙungiyar Liverpool leda Muhammad Salah ya zura ƙwallonsa na 18 a wasanni 175 da ya buga na gasar Premier League.
Kasan yana cikin ganuwarsa.
Sosai makwa.
Yana nuna karsashi sosai.
Sosai makwa, yayin karawarsu da Manchester United a ranar Lahadin da ta wuce, inda suka tashi kunnen doki 2-2. To labarin shine a nan da wannan Sala yanzu yana kafaɗa da kafaɗa da tsofan wato ɗan wasan Liverpool Thierry Henry.
Thierry Henry.
Thierry Faranshi kenan, ya kamo Thierry Henry.
Ya kamo Thierry
Yanzu wato shi yana da ƙwallaye 18 a gasanni 175, haka Thierry Henry ma tsohon ɗan wasan shi ma haka yi.
A wasanni.
To bayanai sun nuna cewa daga farkon lokacin da ya fara zara wa tawagar tasa kenan wannan ƙwallayen zuwa yau, shi Messi wato Muhammad Salah yana da aƙalla ƙwallaye 177. To idan kuwa ya ci gaba da zura ƙwallayen, to fa Sala zai shiga jerin mutane biyar waɗanda suka fi zura ƙwallaye a gasar ta Ingila tun ƙirƙiro ta da aka yi a shekara ta 1992, kuma wataƙila ya zarta ma Sergio Aguero wanda shi yana da tarihin zura ƙwallaye 184 a gasar Ingila. Ƙwallaye suna da yawa sosai.
Kuma tun da har yanzu yana in ba wataƙila ya rabu da wannan gasar
ba. Sosai, shi ne wato akti idan ya ci gaba da zura waɗannan ƙwallayen, to ya kama hanyar karɓe wannan.
Kasan wasu ƙungiyoyi a wasu nahiyar na neman sa.
Sosai makwa. To matashiyar 'yan wasan tennis ta ƙasar Amurka Coco Gauff ta lashe gasar wasan tennis na United Cup na wannan shekarar ta 2025 bayan ta doke 'yar wasa ta biyu mafi ƙwarewa a gasar ta tennis, 'yar ƙasar Poland Iga Swiatek, da ci 2-0. Wannan nasarar ta baiwa Amurka damar ci gaba da kare martabarta a fagen wasan tennis. Kasan ta yi fice a wannan. Sannan kuma Coco Gauff ta riƙe matsayinta na guda daga cikin matan da suka fi ƙwarewa a wannan wasan na tennis. Ka gane ko? To Ahmad Abba, ɗazu mun ci wato zakaran ƙwallon kafar wato Portugal kana mai takawa Al Nassr leda a Saudiya kenan, Cristiano Ronaldo ya ce fa Vinicius ne ya cancanci wato wannan ƙwallon take kyautar gwazon Ballon d'Or na shekarar 2024.
Kasan shi Vinicius ɗin matuni ya fito ya mai da martani, a shi Rodri ya fito ya mai da martani, ya ce ai su 'yan jaridu da suka zaɓi Ronaldo so da dama a baya.
Rodri ba. So to ka san ba a taɓa samun wato kyauta wadda ta haifar da cece kuce ba kamar wannan kyautar. Ya ce abin da ya sayi wannan maganan, irin wato rawa da shi Vinicius ya taka wajen taimaka ma ƙungiyoyinsa a gasanni daban-daban.
Shi da irin na Rodri.
Sosai ma kuwa, ya dace a ce shi, amma bai kushe ba, wato bai kushe nasarar da shi Rodri ya samu ba da lashe wannan kyautar.
Ce da ya kushe.
To ka da shi zancen. To wannan ya sa kaga duk zantukan da aka yi ta yi, ka san bayanan suna ce a Afirka kaɗai ma dukkan waɗanda sai ka wato suka jefa ƙuri'a da suna Afirka wajen nema wanda ya cancanci a bashi wannan Ballon d'Or, mafi aksarin su sun wato sun jefa Vinicius ne. Ka san bayanan suna cewa da asalin Kamaru ne.
Kuma ana nuna masa wariya yadda yake ta cewa muna godiya ƙwarai da gaske.